Abin da kake bukata domin buɗe email shine cewa zaka shiga setting ɗinka. In ka shiga setting, zaka nemo other account ko ka ga wajen da aka rubuta account. Bacin ka ga wajen da aka rubuta account, zaka shiga adding account. Daga nan akwai Google, nan zaka taɓa Google, zaka ga account da yawa, na Facebook ne, na waye na waye duka. Zaka taɓa wajen da aka rubuta Google. Daga nan zaka shiga dai searching, zaka danna password ɗin wayarka. In ka saka password ɗin wayarka, saboda yana buƙatar sirrin wajen. Daga lokacin da ka shiga, sai ka jira tukunna. In ka jira, zai gama wannan checking ɗin da yake yi. In ya gama, zai kai ka wajen da zaka sanya email ɗinka. Bari mu jira tukunna. Daga lokacin da ya kawo ka nan wajen, zaka ga wajen da aka rubuta create account, sai ka danna myself. In ka danna, zaka sanya sunan da zaka rubuta a jikin account ɗinka, sunanka kenan da zaka bayyana da shi. In ka danna sunan, akwai last name, sunanka ko sunan da sunan mahaifi. In ka danna, yawwa, sai ka danna next. Idan ka danna next, zai kai ka wajen da zaka sanya kwanan watan da aka haife ka, shekarar haihuwa kenan, da watan haihuwa da shekarar haihuwar, sai kuma gender, cewa wai kai namiji ne ko kai na mace ne. Yawwa, gashi nan yanzu ina sanya shekara 2002, 2000 za mu sa. Sai gender, sai ka zaɓi male ko namiji ko mace. Daga nan sai ka danna next. Daga lokacin da ya kawo ka nan wajen, shine nan wajen ne da zaka rubuta Gmail ɗinka. Zaka iya rubuta sunanka ko ka rubuta sunan wani kamfani, ba a space a tsakani. Kun gani, Ibrahim Khalil. Ka ga ba zai ba, wani ya taɓa ɗauka, sai su ce ma ga lambobin da suke nan a ƙasa, su ne wanda zaka iya ɗauka. To amma zaka iya rubuta wani abun na daban domin ya kasance mail ɗinka, saboda shi email sirri ne shi, ana buƙatar sirri a tattare da shi. Gashi nan rubuta, za su ce mana wani ya ɗauka. Yanzu za mu rubuta YouTuber bas, wani ya ɗauka shi ma, sai ka ƙara number a jiki. Gashi nan muka ƙara number, zai nuna cewa wani bai ɗauka ba. To muka zo nan, sai mu rubuta password, mu creating password. Shi yana buƙatar sirri password ɗin. Password ɗin da zaka rubuta, zaka danna kalmomi, ka sa quotation mark. Abin da ake yi domin samun password mai karko, ana sa suna ne, sai kuma hada da wasu quotation mark haka, sai hada da nambobi. In ka hada da su, shine zaka samu password mai kwari yadda ba wani wanda zai samu damar shiga. Wannan gwaji ne, wannan da nake sa gwaji ne. Zan buɗe shi ku ga yanayin yadda na yi aikin. Gashi nan, yawa, gashi nan, takalmin kaza dot 1234. Wannan lambobin ba jira su zaka yi 1234 ba, kowane lambobi zaka iya sa a wajen. Yanzu ya gama, shikenan. Daga wannan lokacin ka gama kirkiran email Gmail ɗinka. Yanzu za mu je class na gaba, shine yadda za ka buɗe YouTube channel da wannan Gmail ɗin naka. Amma fa ka kuma wannan password ɗin da na sa ma sai na canza shi, saboda ya zama public. Eh, kar ka bar email ɗinka wani ya san password ɗin shi, saboda ko da ka yi nisa, wani zai iya zuwa ya amfani da wannan password ɗin naka ya sace ma shi ko ya je ya lalata ma bayanai. Assalamu alaikum.